Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Makaho, kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Ni ma ban sani ba, ban sani ba Sumayya, ban san dalilin aurenmu ba, amma kuma menene ina ji a jikina insha Allahu haɗuwanmu da ke alheri ce. Insha Allah, insha Allah yayan Khadija. Ta ce tana share hawayen da ya gangaro mata. Gyara zama Al'amin yayi, a hankali ya fara magana. Shekaru 35 da suka wuce a baya. Malam Yusuf Sumul shine cikakken sunansa wanda aka sansa da shi. Matashi ne ɗan shekara 35. Yusuf mutum ne mai haƙuri da addini da kawaici. Bai ɗauki duniya da zafi ba. Yana da zurfin ciki. Duk yadda za ku zauna da shi ba za ka fahimci wani abu tare da shi ba. Shi yasa ba wanda ya san shi ɗin ɗan ina ne ko daga ina yake. Kowa ya gansa kuma ya je yanayin Hausarsa da maganarsa, dole ya san cewa ba ɗan ƙasan ba ne ba. Alhaji Rabi'u Ubangari, wanda aka fi sani da Ubangari, ma'aikacin gwamnati ne kuma mai rufin asiri sosai, yana da mata biyu. Shi ne mai gidan Yusuf, saboda tsananin hankali da nutsuwar Yusuf, yasa ya ɗauke sa tamkar ɗan gida, ya ba sa ɗaki a cikin gidansa. Yusuf na masa aikace-aikace, kamar zuwa kasuwa, wanki da guga da kayan yaransa, har ma da nasa kayan shi karan kansa. Shi ke kai yaransa ƙanana makaranta ya dawo da su. Yaran Ubangida guda biyar ne, sai yaran ‘yan uwansa maza biyu, mata huɗu. Kenan yaran sun kama 11 ne a gidan Ubangari. Zainab, Fatima, Auwalu, Lukman, Nasir su ne yaran Ubangari na cikinsa. Haidar, Umar, Kairat, Munirat, Shafa'atu, Murja su ne yaran ‘yan uwansa wanda yake riƙewa. Yusuf da Ubangari akwai kyakkyawan fahimta a tsakaninsu duk da bai san Yusuf ba, amma da zuciya ɗaya suke zaune da shi. Ganin tsawon shekaru bai taɓa nuna masa wani mugun halinsa ba. Ba shi da wani mugun hali wanda mutane za su yi Allah wadai da shi. Yaran gidan suna ba su girmansa, kasancewar duk yaran gidan ya fi su a shekaru. Yana jin daɗin zaman gidan sosai tun kafin Alhaji ya yi aure suke tare har ya yi aure. Yaran suna ganin girman Yusuf saboda yadda mahaifinsa yake tare da shi. Hakan yasa suke kiransa da Baffa Yusufa. Zaman Yusuf a gidan ya fara gunduransa ne bayan girman 'yar Alhaji Rabi'u Ubangari, wato Zainab, wacce Allah ya ɗiga mata son Yusuf a zuciyarta mai tsanani. Duk da a lokacin shekarun da 14 ne, Yusuf kuma ina shekara 35. Tun tana ɓoyewa har abin ya gagara, ta tunkari Yusuf da maganar. Sosai Yusuf ya ja mata kunne akan zancen, kuma ya tabbatar mata shi ba zai aure ta ba. Don shi a matsayin 'yarsa ya ɗauke ta. Duk yana ta so ta yi ƙoƙarin ganin ta shawo kan Yusuf, abin ya gagara. Ta so faɗa wa mahaifiyarta zancen tana son Yusuf. Amma Kairat, 'yar baffanta, ta hana ta, saboda ta san muddin maman Zainab ta san wannan zancen, da ƙyar ne Zainab ta auri Yusuf. Adara Family House, haifaffen Jalingo ne tun iyaye da kakanni, a nan gidan Adara suka tashi. Don duk faɗin Sintali, ba gida mai ɗumbin tarihi da shekarun mazauna ciki irin familin Adara. Tun asali sai canje-canjen gini ake ta yi na zamani idan ya shuɗe. Tun usulma haka mutanen gidan suke masu masifar faɗa, kamar ahalin dambe haka suke, shi yasa aka musu laƙabi da Adara. Aishan Adara ɗaya ce daga cikin yaran gidan Adara. Aisha masifaffiya ce ta bugawa a jarida. Duk irin bala'i na yaran gidan Adara, Aisha ta dama su ta shanye. Saboda tsananin masifarta yasa ko saurayi bata da shi. Dan a lokacin abun kunya ne mace ta kai shekara 20 bata yi aure ba. Amma Aisha shekarunta 20 ko saurayi bata da shi. Saboda tsananin tsoronta da mazan suke yi. Gidan Adara tun asali haka yake har yanzu. Aishan Adara tana sayar da ɗan wake ne a bakin kasuwar Main Market na Jalingo. Sun haɗu da Yusuf ne lokacin ya je sayayyan kayan miya na gidan ubangidansa. A nan ya sayi ɗan wake a wajenta. Cikin kuskure roban ta ya fashe a hannunsa. Ba ƙaramin bala'i Aishan Adara ta sauke masa ba kwando-kwando, ta kuma uzura sai ya biya ta robanta. Yusuf kam ba ƙaramin mamaki ya sha ba, ganin irin bala'in da mai ɗan waken take masa akan roban da bai wuce sile 5 ba. Sai bala'i take masa kamar ya mata satan jari. Sosai Yusuf ya ji haushi amma ƙala bai ce mata ba. Ya kama hanya yana tafiya. Ita kam sabins take yi a baya akan sai ya biya ta robanta. Yusuf kan ya sha alwashin ba zai biya ta ba ganin jaraban da take masa. Haka ta yi ta bin sa har ya gama cefeninsa, ya kama hanyar gida bayan ya tari mashin. Duk jaraban Aisha Adara yau ta ga iyakarta. Don ba zagi ba duka da mannin hauka Yusuf ya rabu da ita. Bayan dawowan Yusuf gida, sam ya rasa sukuninsa. Tunanin mai dan waken na sam ya hana sa sukuni. Ta ɓangaren Aishan Adara ma haka abin yake. Sam tafiyan kyakkyawan wannan mutumin wanda bata san sa ba, gabaki ɗaya hana ta sakat. A tsawon shekarunta bata taɓa bin ta kan soyayya ba. Amma wannan karan ta ci tuntuɓen soyayya a titi, wanda bata san ta ina za ta sake ganin sa ba. Bayan sati 2, Sam Yusuf ya kasa sukuni, ya kasa haƙuri. Sosai 'yan kwanakin ne ya gane me yake ɗawainiya da shi. Sai a lokacin tausayin Zainab ya kama sa.
Ashe haka take ji yake wulaƙanta ta? Fargabansa ɗaya ne, kar ya je gare ta da soyayya ta tsigare sa. Dan tabbas da ganin ta 'yar bala'i ce sosai. Abu na biyu kuma shine asalinsa. Kan rashin sanin danginsa ya sa a hana sa aurenta. A hankali Yusuf ya fara zuwa gun Aishan Adara cin ɗan wake. Wasa-wasa har ya kasance kullum sai ya je, kuma duk ranar da ya je sai sun yi faɗa a tsakaninsu kafin su rabu. Har shakuwa ta zo ta shiga tsakaninsu mai tsanani. Wanda a zahiri kowa son ɗan uwansa yake yi, masoyin take ɗawainiya da shi. Amma ya kasa sanar da ɗan uwansa abin da yake cikin zuciyarsa. A hankali Yusuf ya fahimci masifar Aisha a tarbiyyar gidansu yake. A hankali ya so mu nitsar da ita. Sosai ke nuna mata abin bai dace ba. Abu kamar wasa, Aishan Adara ta so mu nutsuwa sosai. Sai dai fa har lokacin in ka taɓo ta zaka sha bala'i. Sai dai in abin da babu ruwanta ne ba ta shiga. Haka zalika Aishan Adara ta daina dambe da kowa. Abun har ya fara bawa jama'a mamakin sauyawanta. Lokacin da Yusuf ya bayyana mata soyayyarsa a gare ta, babu wani jinkiri ta amsa masa. Sosai suke zuba love. Yusuf ya samu Alhaji akan maganan Aisha. Ba ƙaramin murna Alhaji ba, da jin Yusuf ya samu wacce yake so don burinsa kenan. Ya tambayi Yusuf danginsa don maganan aure ana buƙatar dangin jini. Hankalin Yusuf ya tashi matuƙa don har kwanciya asibiti yayi akan zancen danginsa da Alhaji ya masa akai. Ƙarshe dai uban gari ya gane abun na yi ne, sai ya haƙura da tambayan Yusuf ɗin ya shiga masa maganan auren. Da yake uban gari ya jima tare da Yusuf, kowa gani yake ɗan uwansa ne. Hakan yasa ba dogon zance aka ba su auren Aisha, don su ma sun matsu su yi aurenta ganin ta girma a gida. Ta ɓangaren Zainab ‘yar uban gari kam, hankalinta in yayi dubu ya tashi, ta yi kuka, ta yi kuka kamar za ta yi hauka.
Amma Kairat ta taka mata birki, ta da mata alƙawarin sai ta auri Yusuf, amma ta bari a yi auren tukunna, za ta ga matakin da za ta ɗauka mata.
Bayan auren Yusuf Sumul da Aishan Adara, Alhaji ya ƙi yadda Yusuf ya kama gidan haya, a gidan suka ci gaba da zaman su. Soyayya suke shimfiɗawa mai tsafta sosai. Aisha ta nitsu, suna zaune da yaran gidan Ubangida da matansa lafiya. Sam ba ta nuna musu ‘yar hali. Sai dai fa ba sa shiri da Zainab saboda kallon banza da take mata. Sai bayan shekara 3 da auren Aishan Adara da Yusuf, kafin Allah ya baiwa Aisha ciki. Sosai suka yi farin ciki da samun wannan ciki da Allah ya azurta su. Suka ci gaba da rainon cikin nasu cikin farin ciki. Bayan Aisha ta haihu ta samu ɗa namiji mai matuƙar kama da mahaifinsa tamkar an tsaga kara. Mahaifinsa ya saka masa suna Muhammad. Mahaifiyarsa tana kiransa da Al'amin. Da sauri Sumayya ta ɗago kanta tana kallon Al'amin da ke bata labari. Kana nufin ka ce mini gidan? Bai bari ta ƙarasa ba, ya girgiza mata kai, yana ƙara kwantar da ita a jikinsa. Ki ajiye tambayoyinki, in na gama sai ki tambaya. Girgiza masa kai kawai ta yi, ya ci gaba. Har lokacin Zainab bata zuru da soyayyen Yusuf ba. Don a lokacin ta kammala secondary school ɗinta kenan, amma ta ki ta yi aure. Dole ya sa babanta nema mata wani makarantar na gaba da secondary school ta ci gaba. Bayan haihuwan Al'amin da shekara 3, Aisha ta ƙara haihuwan wani namiji mai suna Salim. Tun daga lokacin Aisha bata sake samun ciki ba. Suka ci gaba da kula da yaransu. Don a lokacin Alhaji ya buɗe wa Yusuf shago ya bar aikace-aikacen gida. Ba su da wata matsala sai na ɗansu Salim, wanda yake fama da mummunan ciwon zuciya. Duk bayan wata ɗaya sai sun ga likita kuma sai an ci kuɗinsu sosai.
A haka rayuwa ta tafiya, yau daɗi gobe akasinsa. Al'amin da Salim suna samun matuƙar kulawa da wajen iyayensu. Suna isa shiga makaranta aka saka su.
Yara ne da suka shaƙu da junansu tamkar tagwaye. Da yake Salim yana da girman jiki, tuni ya tsara yayansa. Har lokacin Aisha bata san cewa Yusuf ba ɗan uwa yake ga Alhaji ba.
Duk da tana yawan tambayansa labarin ‘yan uwansa, amma Yusuf duk ta yi mai tambayan sai ya haɗa mata fiska. Bayan wasu shekaru, lokacin Al'amin yana da shekara 11, Salim yana da shekara 8 a duniya. Aisha tana ɗauke da wani ƙaramin ciki. Wata ranar Juma'a da zuri'an Yusuf ba su taɓa mantawa da wannan ranar ba tsawon rayuwarsu har abada. Ba su taɓa manta da wannan ciwon ba a cikin zukatansu. Da misalin ƙarfe 7 na dare, Yusuf ya dawo gida, yana ƙoƙarin shiga sashinsa sai ga Kairat ta tare sa cikin kuka. Wai Zainab babu lafiya, tana ɗaki.
Alhaji ya ce ya je su kai ta asibiti. Da gudu Yusuf ya yi bayan Kairat zuwa sashin 'yan matan gidan. Shi ya fara shiga cikin ɗakin. Yana shiga, Kairat ta ja ƙofar ta rufe ta waje ta saka makulli. Yusuf na shiga ɗakin ya ware idanu. Ganin Zainab ba kaya a jikinta daga ita sai ɗaurin ƙirji tana zaune a bakin gado. Tambayar ta Yusuf ya fara yi. Zainab, menene haka kuma? Ina riganki? Ya ce yana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Dariya Zainab ta sake tare da furta. Wallahi ka ji na rantse maka Yusuf. Tun da ka wofantar da soyayya ta, ka sa kafa ka shure ta, ni ma sai na jaza maka bala'i da sai ka aure ni dolen ka. Wannan ita ce kawai hanyar da zan bi na mallake ka. Ka ɗauka ko shirin da na yi na yi haƙuri ne? A'a wallahi, ban haƙura ba, tanadi nake maka. Subhanallahi, shine abin da Yusuf yake furtawa cikin gigita. Zainab, ashe baki da hankali? Wannan wani irin shirme ne haka? Hauka zaka ce ba shirme ba.
Ta ba sa amsa tana matsowa gare sa. Har da fisko kalar rigansa ta yaga. Sosai ta saka ihu. Sosai Yusuf ya razana ya shiga ƙoƙarin ƙwace kansa. Kairat kam tana rufe ƙofar ta ja ta tsaya. Kamar bayan minti 2 ta fara rafka salati. A tsakar gidan tana cewa, "Wayyo jama'a, wani zai ma Zainab fyaɗe a cikin ɗakinta. Yanzu na zo shiga kawai na ji kofan a rufe, Zainab tana kuka, ku kawo mata ɗoki don Allah."
Da gudu 'yan gidan har da Aisha wacce ta kwanta. Da yake dare ne, ga majalisan ƙofar gidan suka rugo da gudu zuwa ɗakin Zainab. Suka ji shi yana kulle, ga Zainab tana ta kuka har lokacin. Jin ƙofar a rufe ya sa matasan samarin anguwan suka ɗauko ƙaton ice suka buga wa ƙofar. Take ƙofar ta ɓalle. Cikin mamaki tsoro, al'ajabi suka zuba wa ƙofar ido, ganin abin da yake faruwa kamar a mafarki.
Yusuf ne kwance akan Zainab suna dambe. Salati ɗimbin al'umman da ke wajen suka sake. Zainab kam da sauri ta saki Yusuf ta matsa gefe tana kuka, jikinta yana rawa. Yusuf kan ya kasa magana. Sun koyar da kansa kawai yayi don ba zai iya haɗa ido da ubangidan nasa ba. Yusuf, ashe kai maci amana ne? Yusuf, ashe kai mugu ne? Yusuf, shi yasa tsawon shekarun da kake zaune da ni da fuska biyu? Azzalimi, maha'inci kawai? Wallahi na yi da na sanin zama da kai. Allah ya isa mini. Tun da ka rasa wanda za ka yi lalata da ita sai ‘yar cikinka?
Ya faɗa hawa yana taruwa a idanunsa. Matasan samarin nan kuwa ba su yi wata wata ba suka rufe Yusuf da duka. Duk yanda ya so ya musu bayani amma ba su ba su dama ba. Aisha kan ba ƙaramin shock ta shiga ba. Dama Yusuf ba ɗan uwan uban gari ba ne ba? Shi yasa in ta tambaye su ahalinsa sai hau fishi, ashe ba shi da gaskiya ne kwata-kwata? Aisha kan kuka take tana da na sanin Yusuf. Ya zama da mutuncinta ya ha'ince ta. Matar uban gari ce ta ɗauki waya ta kira police. Lokacin amma Yusuf jina-jina ko tsayuwa baya iya yi. Ga matansa da yaransa duk suna ta kuka. A lokacin yaran ba su san me uban nasu yayi ba, amma tabbas sun san ba lafiya ba. Police na zuwa da kisa ƙwace Yusuf ganin ana ƙoƙarin kisan kai. Lokacin da police suka kama Yusuf za a fita da shi. Cikin tsananin azaba yake roƙon su da su bar shi ga matarsa zai mata magana. Ba musu suka amince masa, domin tabbas su kansu police din sun tausayinsa sosai. Wani ne a cikinsu ya taimaka masa suka nufi wajen da Aisha take duke tana kuka. Yusuf na isa dukawa ya sa gwiwan shi a ƙasa cikin galabaita ya fara magana.
Aisha, ko da kowa zai yarda da abin da ya faru, don Allah Aisha, ke kaɗai ki yarda da ni. Yardan ki kawai na fi so kaf faɗin duniyan nan bayan yardan Allah. Don ke ce abokiyar rayuwata. In kowa zai juya min baya, ke ki rungume ni bayan da kai ci Aisha. Ina neman wannan alfarmar.
Ya karasa magana hawaye na bin fiskansa. Aishan Adara kam yau halin ya motsa, jikinta habbar yake cikin kakkausan murya ta miƙe. Yusuf, Yusuf, wallahi na yi da na sanin haihuwa da kai Yusuf. Na yi da na sanin aurenka Yusuf. Ka cuce ni, ka cuci kanka Yusuf. Ba na buƙatan ka a rayuwata. Daga yau mijina ya mutu.
Sosai Yusuf ya fashe da kuka mai cin rai. Wai waye zai fahimce shi ne? Waye ne zai yarda da shi? Kowa ya kasa yarda da shi. Dan an gansa a ɗakin yarinya, babu bincike kawai sai ya ɗauki mataki? Me yasa tunani ba zai zo musu ba? A duba cewa ya rasa inda zai nemi Zainab sai a cikin gidansu? Yunkurin magana ya fara yi. Aish. Da sauri Aisha ta ɗaga masa hannu.
Yusuf, ko babu kai za mu rayu. Yara na ko babu kai zan iya rayuwa da su. Ko ba kai rayuwa za ta mana daɗi. Amma zamanka a cikinmu shine kuncinmu. Ka tafi, ba na buƙatan ka a yanzu.
Ta faɗi hakan tana ƙoƙarin barin wajen. Da sauri Yusuf ya kama hannun Aisha. Ba tare da wata wata ba ta tsinka masa mari. Da sauri Yusuf ya saki hannun nata. Da sauri Al'amin ya yi wajen baban nasa. Cikin kuka ya rungume sa.
Abbajo, menene kai musu suke dukanka? Abbajo, ga fiskanka duk jini. Abbajo, mu je asibiti a maka treatment. Ka ji Abbajon mu? Ka ba police ɗin haƙuri, ka su tafi da kai.
Kuka Yusuf ya sake haɗin runguman ɗan nasa, wanda yake jin sa kamar bugun numfashinsa. Cikin su biyun ya fi ƙaunar Muhammad sosai. Kar ka damu Muhammad, zan dawo kaji? Laifin da ba nawa ba ne ba aka ɗaura mun. Wanda kaf duniya ni ake gani da wannan laifin. Yusuf ya ce yana kama ɗan nasa. Ɗaukan sarƙan da yake wuyansa yayi, mai azababben kyau sai walƙiya yake ya ɗaura Al'amin a wuyansa.
Muhammad, ka kula da mamanku da kuma ƙaninka, kaji? In mamanku ta haifi mace, a saka mata Khadija. In namiji ne kuma, a sa masa Shitu.
Yana gama faɗin hakan, polis ɗin suka kama sa, suka tura su cikin motar. Bayan an tafi da Yusuf, Alhaji Ubangari da kuma danginsa, koran kare suka yi ma Aisha da yaranta. Sosai Aisha ta yi ta kuka tana tattara kayanta. Zubawa ta yi a akwatin ƙarfe ta ɗaura wa Al'amin da Salim suka kama hanyar Sintali. Garin gaba ɗaya ɗauka da zancen Yusuf, ya yi ƙoƙarin ma 'yar gidan ubangidansa fyaɗe. Bayan isan Aisha gidan Adara, zuwa lokacin labari ya zo kunninsu, da yake unguwan nasu babu nisa sosai da Sintali.
Bayan isan Aisha gida, ta sake haɗuwa da wani tashin hankalin. Shi ne mahaifinta ya ce mata ta mayar da yaran nan dangin Yusuf kafin ya bar ta zauna a cikin gidansa. Da yake mahaifiyarta tuntuni ta rasu tun kafin aurenta, yasa ba wanda ya yunkurin ba baban nata haƙuri. Aishan Adara ta shiga tashin hankali ba kaɗan ba na rashin sanin asalin Yusuf. Abin ya yi mugun ɗaga mata hankali. Ta rasa inda za su sa kanta ta ji daɗi. Da ba don haka ba, da ta koma gidan Ubangida tunda shine waliyin Yusuf, ya faɗa mata ina dangin Yusuf suke. Amma rashin mutuncin da aka mata a gidan babu kyan gani. Ƙarshe dai wani abokin Yusuf ne wanda suke mutunci sosai ya taimaka wa Aisha. Bayan jin labarin abin da ya faru da su. Tabbas shi ma ya shiga tashin hankali. Amma san bai yadda Yusuf ne zai aikata wannan abun ba. Ɗauko su Aisha ya ba su ɗaki ɗaya a gidansa. Duk da matarsa ta tsani zaman su Aisha a gidan, amma babu yadda ta iya. Nan Aisha ta koma zama a gidan abokin Yusuf. Wannan zaman na gidan abokin Yusuf shine mafari na haɗuwan Al'amin da Kamila. An kai Yusuf kotu, amma ba shi da hujjan kare kansa. Haka yana ji yana gani laifin da ba nasa ba aka yanke masa hukunci. Bayan shari'a, abubuwa sun ma Aisha yawa na rashin mijinta. Dan abin da za su ci ma gagaransu yake yi. Dole karatun su Al'amin na private ya gagare su. Ta cire su ta maida su government school. Nan suke zuwa kullum, ita kuma ta kama wankau ko daka, ta nan take sama musu abincin da za su ci. Sosai Aisha take fama da rayuwa ga bakin cikin abin da Yusuf ya aikata. Ba ƙaramin bakin jini ya shafa wa 'ya'yansa ba akan wannan abin da ya aikata. Hankalin Aisha bai ƙara tashi ba sai lokacin komawa Salim asibiti yayi, amma babu ko sisi. Haka ɗauke su suka je asibiti. Amma abin mamaki, da suka saba da zuwa asibitin ganin wannan likitan. Amma yau kawai da ba su da kuɗin magani, haka suka dawo gida. Kayan sakawarta Aisha da kayan ɗakinta take saidawa. A haka ta rinka wa Salim jinya. Don abokin Yusuf ɗaki kawai ya ba su, amma abinci kam sai ta nema musu. Zainab kam rayuwa ta mata zafi, ko baccin kirki ba ta iyawa. Ta so sanar da iyayenta gaskiya, amma Kairat ta kwaɓe ta. Don a cewanta, hakan zai iya zubar mata da mutuncinta fiye da yadda take a yanzu. Al'amin da Kamila yaran makwabta ne. Gidan su Kamila yana kusa da gidan Bala, abokin Yusuf. Kamila ɗaliban makaranta ce a private school wanda yake kusa da government day na Yusuf wanda yake ciki. Farkon haɗuwan Kamila da Yusuf a hanyar makaranta ne, zai tafi ita ma ta fita. Tun da Kamila ta ga Al'amin take yawan shige masa, har gidansu take zuwa gunsa. Tun Al'amin baya kula ta har da ya fara kula ta. Aisha karon farko ba ta so mu'amalan Al'amin da Kamila ba. Ganin Al'amin lokacin shekara 5 kawai ya bawa Kamila. Amma haka ta bar su, ganin Al'amin ɗin karatu yake koya mata in sun haɗu. Bayan wata 3, lokacin cikin Aisha ya shiga wata 7. Zuwa lokacin Aisha bata da komai a cikin ɗakinta sai tabarma. Sai kuma sarƙa wanda yake wuyan Muhammad, sai kuma tsummo karansu. Saboda duk kuɗin su ya ƙare akan kuɗin maganin Salim. Ga rayuwa ana ta gargarawa. Yau ranar Juma'a, Al'amin sun dawo daga makaranta bayan sarka Kamila gida. Dan yanzu shakuwa ce mai tsanani a tsakaninsu. Wanda in Kamila bata ga Al'amin ba za ta zo gidansu, haka nan shi ma. Suna zaune ɗumamin safe da ya rage shi Aisha ta ba su, ita kan ta haƙura. Saboda yau ba su da ko sisi. Zainab ce ta shigo cikin gidan da sallama a bakinta. Aisha ta amsa mata, damsan ita ba ta jin haushin familin uban gari. Don koda ita ne abin da Yusuf ya aikata sai ta masa fiye da haka ma. Kallon Zainab take wani duk ta bi ta rame. Kallo ɗaya zaka mata kasan bata cikin hayyacinta. Bayan sun gaisa, Zainab ta ɗago da idan tana kallon Aisha. Ba san ta ina za ta fara ba. Yau ta yi alƙawarin za ta faɗi gaskiya, wadda samu sassauci a rayuwanta. Hawaye ne ya cika idanun Zainab. Ta buɗi baki a hankali ta ce, Maman Muhammad, akwai wani magana da nake so zan faɗa miki, amma ban san ya zaki ɗauki maganan ba. Amma na gwammace na karɓi kowane irin hukunci ne akan wanda nake ciki. Cikin mamaki Aisha take kallon Zainab, a iya zamansu da Zainab ba taɓa ganin Zainab ta mata magana a mutunci kamar yau ba. To Zainab, Allah ya sa na ji alheri. Gaskiya abin da ya faru maman Al'amin, babu ruwan Yusuf a ciki. Ta ce tana kallon Aisha. Kamar ya, ban gane ba Zainab. Eh, tabbas kamar yadda na ce, Yusuf babu ruwansa a ciki. Ni da Kairat ne muka haɗa komai. A tunaninmu ko in aka kama Yusuf zai mun fyaɗe, babana zai tilasta mishi ya aure ni. Amma ban taɓa tunanin abin da na aikata ba daidai ba ne ba. Sai da na ga na wargaza muku farin cikin ku, na rasa muku baƙin ciki. Wallahi maman Al'amin na yi nadama na biye wa Kairat. Ban tashi yin nadama ba, sai da na jiya tana hira da ƙawarta a waya, suna min dariya na sokanci da na yi. Har na da abin da ta gaya min. Ashe ita ma son Yusuf ɗin take yi. Ta ƙarasa maganan hawa yana zuba mata a fiskanta. Aishan Adara kam daskarewa ta yi a zaune. Ita kam wace irin mace ce mai mantuwa? Me yasa ta kasa yadda da Yusuf? Namijin da ya yadda da ita, ya yadda zai rayu da ita, bai damu da tarbiyyar gidansu ba ko halittanta ba, ya aure ta. Ko da Yusuf zina ya aikata, hukuncin da ta yanke masa yayi tsauri. Wani irin murɗawa maranta yayi na tashin hankali, take jini ya balle mata. Durƙusawa Aisha ta yi a ƙasa tana kiran sunan Allah.
To Aisha, sai dai mu ce Allah ya raba lafiya. Ga dukkan alamu dai Khadija za ta zo a bakwaini ne. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Yanzu dai ga dukkan alamu na ga kun fi so ana kawo guda ɗayan nan. Dan na yi tunanin comment ɗin part 15 zai fi na 14 yawa, sai na ga na 14 ɗin ya fi rinjaye, kuma na ga 15 ɗin nan fa na zage na zage na kawo muku shi har minti 27. Amma comment ɗin shi bai kai na kashi na 14 ba. Don haka sai mu koma sauraron guda ɗayan mu a kullum kamar yadda aka saba. Ko ya kuka ce? Kun ga jiyan na hakan na ajiye autan nan, na ajiye shi, na danne shi, na zo na kawo muku guda biyu na haka nan shekaran jiyan nan. To amma kun ga ba ku yi commenting har sosai ba. To shikenan dai. Muna godiya da lokacinku da kulawanku, sai mun haɗa gobe da yardan Allah za mu tsaya daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.